Azim. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, muna ci gaba da tarihin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wanda muka ɗauko tarihinsa tun daga kan kakan Annabi alaihi salatu wassalam, Sidina Hashim. Yanzu wannan haske na Annabi alaihi salatu wassalam ya gangaro zuwa ga ainihin Abdulmutallib, wanda a yanzu muna tattaunawa ne akan tarihin Abdulmutallib, kakan Annabi alaihi salatu wassalam. Mun kwana a inda sai dai Abdulmutallib ya tono rijiyar Zamzam, ya zama da girma da alfahari da martaba da ɗaukaka sun tabbata ga Abdulmutallib, kakan Annabi. Abdulmutallib ya haifi wani ɗa ana ce masa Haris. Sai ya zama da mutanen Makka sai suka dinga wa Haris baki, ana: "Ya Abdulmutallib, ɗanka guda ɗaya, ka tono rijiyar Zamzam, amma idan wannan ɗan naka ya mutu, to zai zama da ba ka da wani magaji bayan ka." Wannan ta sa wannan baki da ake wa ɗan Abdulmutallib Haris. Rannan Haris ya fita wajen gari, ya hau saman bishiya, ai kawai sai reshen bishiya ya karye, Haris sai ya faɗo. A taƙaice in datse, sai zamana Haris sai ya rasu. Sai Abdulmutallib ya waye gari ba shi da ɗa. Wannan abu sai ya fara damun zuciyar Abdulmutallib, yana jin ba daɗi, mutanen Makka ana goranta masa. Rannan Abdulmutallib sai ya zo Ka'aba, ya riƙe Ka'aba, ya ce: "Ya Ubangijin Ka'aba, zan yi bakance zuwa gare ka, ya Ubangiji, idan ka azurta ni da ‘ya'ya maza guda 10, ya Ubangiji, zan ɗauki guda ɗaya, zan yanka shi na yi ƙurbani zuwa gare ka, ma'ana neman kusanci zuwa gare ka." Abdulmutallib sai yi wannan bakance. Shi yasa har yanzu ana yin bakance. Idan kana da wata buƙata a gurin Allah wacce ta kikikaka, ta citira, ka rasa yadda za ka yi da ita, ka yi addu'a, ka yi addu'a, amma shiru, kuma ga buƙata ta zo, ka rasa yadda za ka yi, sai ka ɗauko abu mai nauyi wanda ka san yana da girma, ka ce: "Ya Ubangiji, zan yi alkawari zuwa gare ka, Allah, buƙata ta a gare ka kaza ce. Allah, in ka cika mun buƙata ta, Allah, ni kuma zan maka kaza." Sai ka ambaci abin da ka san amma za ka iya. Dan Allah sarkin alkawari ne. In kai bakance ga Allah, in Allah ya cika ma alkawari, to dole kai ma sai ka cika wa Allah nasa alkawari. Misali, ka ce: "Allah, ina so ka azurta ni da kaza, Allah ka bani kaza, Allah ne kuma idan ka bani zan ma azumi guda 100 a jere ba tare da na sha ba." Tare da kasancewar Ramadan da ƙyar kake kai guda 30 ba ɗaya ko 30, amma ka ce za ka yi guda 100. To Allah in ya cika ma buƙatan nan, to kai wa Allah azumin nan guda 100, ko ɗaya kar ka sha. To haka shi ake kira bakance. Ko ka ce: "In kai mun kaza, Allah zan ma kaza." Amma an fi so ka ɗauki na ibada, domin me? Ka samu ladan wannan ita ibada. Ka ce: "Allah, in ka bani kaza, zan tashi, ni ina ɗan garin Kano, Allah, zan je Maiduguri a ƙafa." San zuwa Maiduguri a ƙafa akwai nisa. Sai ka ce: "To Allah, in kai mun kaza, ni kuma zan ma kaza." To wannan ta sa dan Annabi alaihi salatu wasalam ya taba ganin wani yayi bakance, in Allah ya biya mun bukatarsa zai zauna a cikin rana, zai ga Annabi ya so ya gan shi. Annabi ya ce.
A'a, ya haƙuri, taso daga cikin ranar. To a taƙaice dai, sai dai Abdulmutallib ya yi bakance ga Allah, idan Allah ya azurta shi da ‘'ya'ya guda 10, zai ɗau guda ɗaya zai yanka shi ya yi ƙurbani zuwa ga Allah. To Allah sarkin alƙawari ne, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, in ka azurta ni da ɗa namiji, Allah ne kuma zan yanka shi in yi ƙurbani zuwa gare ka. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Ibrahim Annabi Isma'il. Allah ya cika wa alƙawari, amma Annabi Ibrahim sai ya shagala, ƙaunar Annabi Isma'il ta shige shi, Annabi Ibrahim ya sha'afa. To Allah sai ya tunatar da Annabi Ibrahim cewar ya Ibrahim, ka ɗaukar mun alƙawari in na baka ɗa za ka yanka shi, ni Allah sarkin alƙawari ne na baka, ya baka cikan naka ba, ka tashi ka aikata. Annabi Ibrahim ya tashi yana tunanin to wannan abun mafarki ne ko kuma ya ne, yana ta abun nan. Annabi Ibrahim ya tsaya a nan daidai Arfa, a nan wajen, a nan ya tabbatar da cewar mafarkinsa ba daga shedan ba ne ba, daga Allah ne, ya yanka ɗansa daga Allah ne. Ya kira Annabi Ismail ya ce, ya Ismail, haƙiƙa na yi bakance ga Allah kafin kai, Allah ya azurta ni da kai, amma yanzu Allah ya tunatar da ni wato alƙawarin da na ɗaukan masa. Fanzur ma za ta rayu, tunani, yi kallo, yi duba. Mai Annabi Ismail ya ce, if albata Umar, ka aikata abin da Ubangijinka ya umarce ka, satajiduni insha Allah ina sabiri, da sannan za ka same ni mai haƙuri. Annabi Ibrahim ko haka ya ɗauko wuƙa zai yanka Annabi Ismail, ya dadira ya amma wuƙa ta ice. Annabi Ibrahim ya daki dutse da wuƙa, pau, dutsen ya buɗe. Ya ce, a abun mamaki, na yanka ɗana wuƙa kin ya amma kin fasa dutse. Sai Annabi Ismail ya ce, to ya baba, ka sami igiya ka ɗaure hannuna ta baya, kada na je garin yanka na ji zafi ne maga-maga da kuke ka kuma ne wani laifin a gurin Allah. To a taƙaice ne wannan Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin ya cika alƙawarinsa ga Allah, amma Allah sai ya fanshi Annabi Ismail da rago daga aljanna. To wannan ta sa, to yanzu ga Abdulmutallib a wannan lokaci hasken Annabi Muhammadu yana jikin Annabi Ismail. Aikacin da hasken nan yana jikinsa ba zai yanku ba. To yanzu ga Abdulmutallib ya yi bakance idan Allah subhanahu wataala ya azurta shi da 'ya'ya guda 10, zai ɗauki guda ɗaya zai yanka shi ya ƙurbani zuwa ga Allah subhanahu wataala. To Allah sarkin alƙawari ne. Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya bawa Abdulmutallib, kakan manzon Allah, ‘ya'ya guda 16. Abdulmutallib 10 ya roƙa, amma Allah sai ya ba shi ‘ya'ya guda 16. Allah subhanahu ta'ala ya ba wa Abdulmutallib waɗannan ‘ya'ya guda 16 suna kai kawo a gaban Abdulmutallib. Guda 10 mazaje ne